Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kowane Gauta samfarin na watan Ramadan, wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a, kan mita 92.9 zangon FM. Shirin Kowane Gauta shiri ne da ke tattauna batutuwan da suka shafi siyasa da kuma baiwa 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin baka kamar yadda sashin nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Har kullum suna na Abba Mikael Dandami, kuma ina tare da abokin aiki
Abubakar Garba Bala.
To Abubakar, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da shan ruwa.
To barka da shan ruwa Abba, masu sauraro barkanmu da shan ruwa.
Na'am, kaga tafi tafi yau za mu iya cewa an kai azumi na biyu.
Ƙwarai da an kai na biyu, Wai rana kenan.
Kwanci tashi kuma sai ka ji ana cewa saura kaza saura kaza.
Ba wuya. Ƙwarai da gaske, wuyar abu ba a fara ba.
Wannan haka yake.
To Allah dai ya samu dace.
Kuma ya sa mu ribaci dukkanin alkhairan da ke cikin wannan wata.
To amin ya rabbi.
Na'am, to Abubakar, za mu iya cewa a dandamalin siyasar Najeriya fa abubuwa suna nan suna ci gaba da wakana kamar yadda na tabbatar da cewa masu sauraro, musamman masu bibiyan al'amuran da suka shafi yau da kullum da kuma siyasar ƙasar, sun kwana sannan sun tashi da sanin yadda ake ci gaba da dambarwa a dandamalin siyasar Najeriya.
Haka. Haka. Haka abubuwan na ta faruwa muna ta yaɗawa masu sauraro.
Wannan haka yake.
Mm.
To zan iya cewa akwai labari, Abubakar, da ke nuna cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ƙarƙashin jagorancin Abdulrashid Bawa ta bayyana cewa tana shirye-shiryen kama wasu gwamnoni da zarar sun yi adabo da kujerar mulki bisa zargin da ake masu na tafka almundahana da kuma cin hanci da rashawa.
Mm. To ai wannan labari tuni ya sa wasu cikin wasu gwamnonin da suke shirin sauka ya ɗori ruwa.
Mm.
Domin hukumar ba ta bayyana su waye da waye ba.
Na'am.
Amma dai akwai wasu gwamnoni da tabbas ko mata take jiran su sauka daga kan madafun ikon da suke, domin kuwa yanzu suna da kariya da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su, domin kuwa ba za ta iya kama su ta gurfanar da su a gaban kotu ba.
Ƙasa ya ba su. Na'am.
Amma da zarar wannan kariya ta bar su, to lallai fa su kwana da sanin cewa a komar hukumar EFCC tana nan tana jiran su, kuma za ta miƙa su gaban kuliya domin su girbi abin da suka shuka.
Na'am, to kuma baya ga gwamnoni, ita wannan hukuma ta ce akwai manyan jami'an gwamnati waɗanda su ma tana nan tana bincike a kansu, wanda da zarar ta kammala bincike za ta zargayo wuyansu domin wato girban abin da suka shuka a lokacin da suke dafe da wasu ofisoshi waɗanda suke mallaki ne na al'ummar ƙasa.
To hakan dai muke jira mu ga lokaci abin da zai faru, abin da kuma ita hukuma za ta yi da kuma gurfanar da su a gaban kotu. Duk dai batu ake na yaƙi da cin hanci da rashawa da yawa ƙasar nan katutu, wanda yana ɗaya daga cikin matsalolin da suka shaƙe ƙasar suke mata ƙanshin mutuwa a wasu ɓangarori da dama da suka shafi rayuwar al'umma.
Na'am. Na'am, to Abubakar, a sha'anin mulki fa musamman a nan jihar Kaduna za mu iya cewa bayan wato kammala zaɓuka har yanzu abubuwa suna nan suna ci gaba da bijirowa, musamman ma ta yarda wasu suke kallon an masu daidai, wasu kuma suke kallon an yi masu ba daidai ba.
Haka. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Ina ga mu leƙa gidan jam'iyyar PDP babba mai hamayya, inda kamar yadda a shirinmu da ya gabata muka fara bayani akan musamman Abubakar Baban Kamaluddin da ya shigo da batun cewa batun ƙorafin tafiya kotu da wato Muhammad Sani Dattijo na jam'iyyar APC ya yi akan zargin cewa zaɓaɓɓen sanatan Kaduna ta tsakiya Honorable Adamu Mistala bai cancanta ba, kuma akwai zargin amfani da takardu na bogi.
Na'am. Ƙorafi. Ta PDP. Na'am. Bai cancanta ba. To.
To kaga wannan batu za mu iya cewa har yanzu ana kan sa, musamman a cikin wannan shiri namu a yau akwai Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa wanda ya shigo cikin wannan shiri.
Na'am. Haka. Haka.
Ka san a cikin ƙorafin da aka yi akwai bayanai da suke ta yawo a dandalin sada zumunta na zamani wanda ke nuna cewa akwai sunan shi a cikin waɗanda za su bayyana a gaban kotu.
Haka. To.
To ya shigo cikin wannan shiri ƙwarai da gaske.
Wataƙila don ba da ba'asi.
To kuma ka san
To ka san shi ne yana ya kara da shi Lawal Usman Mustala a ƙwarai da gaske a kotu, kuma aka yi ta kai ruwa rana, aka yi ta dambarwa har kotun ƙoli.
Mr. Lah tun a matakin farko.
Inda daga bisani dai ta yanke hukunci ta baiwa Mr. La nasarar fidda gwani a cikin gidan jam'iyyar ta PDP.
To a cikin bayanansa dai yana maganar cewa babu abin da ya haɗa shi da kotu, amma kuma a matsayinsa na ɗan ƙasa idan kotu ta gayyace shi zai bayyana a gabanta domin bayyana abin da ya sani.
To.
Kuma ya dai fara bayanan shi ne da godiya ga al'ummar ƙasa da kuma masu ruwa da tsaki, musamman yadda aka tsaya kai da fata aka gudanar da wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali.
To ga dai Sardaunan Badara Honorable Usman Ibrahim.
Eh to, abin da zan cewa Allah subhanahu wataala, ya yi wa Allah godiya ga wannan zaɓe da aka yi na wannan shekara.
Da ta wuce, kuma ina kira ga al'ummar jihar Kaduna da kuma Central Zone na namu, wannan soyayya ba karamar soyayya ba suka nuna mana, ba kuma karamar kyauta a wannan alheri ba suka nuna ma wannan biya ta mai albarka. Kuma wannan zaɓe an yi shi lafiya, an gama shi lafiya, ko ba zai bai ba. Kaga wannan zaɓe ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, zaɓe ma shugaban kasa da Muhammadu Buhari da kuma zaɓe ta kasa ke wannan zaɓe lafiya sun zama lafiya. A matsayin mu na 'yan Najeriya dole ne Allah godiya, kuma Allah ne Kirista mu zauna tare, kuma mulkin nan da kake gani shi na Allah yana ba musulmi ya ba Kirista, kuma yana ba da lokacin da ya so da lokacin da ya dama. To muna roƙon Allah ya ba mu kuma ba mu goyon baya, mu zauna lafiya, kuma mu yi shugabanci na gari na kware ga al'ummar mu, saboda mutum ba shi ke zaɓen ba, Allah ke zaɓen sa ya gama jama'a, kuma jama'a su zama shaida su masu zaɓi. To muna godiya ga wannan zone namu na wannan mazaɓa na wani lokacin bakwai, ina musu godiya, godiya ta musamman, babban godiya. Na yi kira sun ansa kuma sun zaɓi jam'iyyar ta PP. Allah saka masu alheri, Allah saka ma shugabannin addinan nan guda biyu, musulmi da Kirista, da alheri da suka goyi bayan mu suka zaɓi jam'iyyar PDP a wannan yanki namu na Central Zone na lokacin guda bakwai.
Ya nuna dai Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa Central Kin Hausa har yanzu yana tare da al'ummarsa na wannan yanki na Kaduna Central kenan?
To ai ko da siyasa ko ba siyasa, in dai shi mutum dan annabi ya saba zaman lafiya da jama'a, ai jama'a rahama ne. Yau Allah ya maka cikawa da imani, ai jama'a ne suna suka ka makushewarka kabarinka. So ni ina tare da jama'a ba dare ba rana ba gudu ba daga baya, ko da siyasa ko ba siyasa, ni dan halakki, kuma na san mutunci, na san karamci, na san daraja, na kuma ina girmama duk mutumin da ya jibe ni yake gaba da ni. Duk abin da Allah ya bani dan ina mai da kai na ƙasa, ina ba ma mutanen da suka san suna da mutunci, suna da karamci, ina girmama su. Saboda haka babu yadda za a yi in bar jama'a na, babu yadda za a yi jama'a na, babu yadda za a yi jama'a su taimake mu su zaɓi jam'iyyar mu kuma kuje, saboda shekara 4 kwana 4 ce kuma za ta wuce, kuma zaɓen nan bai kare ba, har yanzu process ake na zaɓen nan, saboda ba a san inda za a dace ba.
To Honorable, akwai abubuwan da suke yawo a kafofin sada zumunta na zamani wanda ake cewa shi abokin takarar ku na jam'iyyar PDP Honorable Sani Muhammad Dattijo ya tafi gaban kuliya ko kuma yana shirye-shiryen tafiya gaban kuliya da kuma irin hujjojin da ya bayyana. Ko ka sami wannan labari?
Eh to ni ma dai haka na gani, haka na ji, ni ma na gani na su jam'iyya cewa jam'iyyar APC ta kai jam'iyyar mu kara, kuma karar nan da ta kai ne akan cewa wai ba mu ci zaɓe ba.
Amma an ji 'ya'yan jam'iyyar PDP kuma wasu suna maganganu a rediyo cewa gashi har an ambaci sunanka a cikin wannan ƙara da aka kai. Shin za ka tafi gaban kuliyan ne kai ma koko ya al'amarin yake?
A to laifi ne wanda ya koyi gaban kuliya, ai sai mutum ya laifi ke zuwa gaban kuliya. Ni ma bai laifi ba, kuma ni ma haka ne na ce an sa sunana a ciki, wai an ce wai da ni aka yi takara. To ban san wani irin labari kai ka ji naka ba, ni ma ji wani ke an ce wai an sa sunana, NAPC sun sa sunana, shi wanda ya takara da mu ya sa sunana cewa wai ni ma ina cikin wanda aka kai kara. To ni dai ni ma ji ne kuma na gani a kafafen watsa labarai da kuma social media.
To amma a cikin jawaban da ake ruwaitowa musamman a kafofin sada zumunta cewa an ce ba a ma san da wanda aka yi takara ba. Shin yanzu idan aka gayyace ka kotu za ka iya ba da shaida koko ita uwar jam'iyya koko ya al'amari yake?
Ta kotu tana gaban kowa, in kotu ta kira ni zan je mana, abin da na sani shi zan faɗa. Ni dai akwai na san an yi primaries, Iran primaries na biyu, kuma ni ne ya ci wannan zaɓe. Kuma abokin takararmu ya kai mu appeal court. Appeal court ita bata ce komai ba, ta ce a koma uwar jam'iyya. Kuma mu muka ɗauka ƙara muka je Supreme Court, Supreme Court mata ce abin da appeal court ta yi ta yi daidai, a koma mu uwar jam'iyya. To ni iyakar abin da sani kenan, ni ne ci wannan zaɓe na primaries, kuma ni ne ke da certificate na return na shaidan cewa da jam'iyyar PDP ni ta ba wannan certificate. Kuma har yau har gobe ni dai ba karɓi certificate a hannuna ba. Kuma a sani na an zo wannan maganar kotu, ana jiran Supreme Court ta retransmitting, watan ta gargaɗa cewa menene wajen iya za ta yi akan wannan zaɓe namu. To har yanzu akwai lokaci, ba sani ko kila shi ne suka kira ni tambaye ni. In sai kira ni suka tambaye ni, ni abin da zan faɗa kenan. Ni dai ina son tabbatar maka ina tare da jam'iyyar PDP ta jiha da ta ƙasa, kuma ina biya ga jam'iyya. Duk abin da jam'iyya ta ce ni Sardauna in yi, to ni ina biya ga jam'iyya, saboda jam'iyyar nan ta ƙarƙashin ta ne nake neman wannan shugabanci.
To amma a ƙarshe abin da ake bayani shine an ga shi wanda aka ayyana aka ce ya ci zaɓen ya kai ziyara a gidan shi wanda ya kada ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma yanzu ake raɗe raɗin cewa yana gaban kuliya. Ya kake kallon wannan ziyara misali?
A to wannan ra'ayin shi ne je yi. Ni dai ra'ayi na ina kada mutum a zaɓe, to me zan je wurin shi ba na kada shi? To saboda kila yana da wani tunani a tsakanin su, suna so su daidaita kansu, ba mu sani ba. Wannan kila siyasa ce je yi. Amma to ga siyasar nan ka je Ka wajen mutum ka ce ka zo ka yi goyi bayan ka, kuma ya kama ka kotu, ba ga wannan abun bincike ne ma mai kyau. To ni ɗan siyasa ne, na san siyasa. Abin da guda ɗaya zan yi, in aka ce ɗan jam'iyya na ne muka yi zaɓen fidda gwani na kare shi, to zan je har gidansa in nemi gudunmawarsa da goyon bayansa, saboda shi bayan jama'a kuma yana da karamci da mutunci da zai sa mutanen su zaɓe. To ya siyasa ana siyasa, amma ɗan wata jam'iyya na kada kai a jiran election, to me zai kai gidanka? Ni ba zan je gidanka ba, to na san cewa kai faɗaɗɗe ne, na kada kai kuma ba wani abun da za ka iya wani. To da ka wancan maganan ban san ta ba, ba na ciki ba, ni aka yi kotu ba, ni ma na ga an sa ni, amma ni sai na gani abin da ba gani ko ba zan shaida ba.
Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa kenan, Santurakin Hausa. A Abubakar, kaji bayanansa wanda yake cewa shi fa a matsayinsa yana ganin cewa idan har ya kada kai a takara a zaɓe, babu shi da wani abin da zai je a gidanka.
Na ji batu kalaman 'yan siyasa. To.
Yana mayar da wannan magana ne, ka san kamar da aka je da cewa ka san shi Mr. La bayan cin zaɓe an hange shi a gidan Honorable Sani Dattijo bayan lashe wannan zaɓe, wanda kuma wannan hotuna ƙwarai da gaske sun ɗau hankali musamman a dandalin sada zumunta na zamani.
Mr. La ƙwarai da gaske. Dattijo ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Wasu sun yaba, wasu kuma suna ta cece kucen kamar da shi ma yanzu Sardaunan Badarawa yake yi. To amma dai wasu da yawa kuma sun yaba da yadda shi Mr. La da nasarar da ya samu ya je ya kai gaisuwa da kuma neman a ci gaba tare da zumunci kuma a zo a ciyar da Kaduna ta Tsakiya gaba.
Na'am, abin jira a gani shine lokaci ne kawai zai nuna abin da zai faru a nan gaba.
Zai faru. Haka.
To daga wannan, Abubakar, mu leƙa ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Honorable Samuel Aruwan.
Haka. Tsaro da lamuran cikin gida. To, Kwamishina Samuel Aruwan shi ma ya shigo.
Inda yake bayyana wato irin nasarori da aka samu musamman a ta fuskar yadda aka gudanar da waɗannan zaɓuka ba tare da an samu wani tashin tashina ba, kamar yadda wasu suke ta hasashen cewa za a iya samun wato tashin tashina a zaɓukan.
Haka. Tashin tashina. Haka. To fatanmu dai dama a yi lafiya kuma an yi lafiya ɗin. Kuma shi ne abin da ita ma kanta ma'aikata sukutun ta tsaro take tabbatarwa.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To kaga wannan bayani na an yi zaɓe lafiya ya tabbata kenan daga ɓangaren ma'aikatar tsaro da lamuran cikin gida ta jihar Kaduna ta bakin kwamishinanta Malam Samuel Aruwan.
Na'am. Yayin tattaunawarsa da abokin aiki Babangida Aliyu Abdullahi.
To a da farko mun gode wa Allah madaukakin sarki, domin idan aka yi la'akari da zabuka da aka yi a nan jihar Kaduna daga zaɓen farko wadda ta gudana ran 25 ga watan Fabrairu da kuma zaɓen na ƙarshen nan wadda aka yi, za a fahimci cewa lalle lalle sabanin hasashen da ake da ita, musamman ma akwai mutane da suke da ra'ayin cewa ba mamaki ana iya samun tashin hankali idan aka yi la'akari da yanayi na jihar Kaduna. Amma saboda matakan tsaro daban-daban na zahiri da baɗini wadda jami'an tsaro da gwamnati duk aka ɗauka, alhamdulillah an yi wa'annan zabukan lami lafiya. Zaben farko na ran 25 ga watan Fabrairu nan muka samu wata matsala a nan ƙaramar hukumar Giwa, inda har 'yan fashin daji suka shigo wata unguwa, amma dai alhamdulillah daga bisani aka shawo kan wannan matsalar. To tun nan kuma aka sake tsaurara matakan tsaro. Kamar yadda aka sani, su hukumar 'yan sanda su ke gaba-gaba na ɓangaren samar da tsaro yayin yin zabubbuka. To su kuma sojoji da sauran jami'an tsaro hakkin su shine su ma ɗin su taimaka musu. To alhamdulillah an yi wannan zabukan a tashoshin zabuka a fiye da 8,000, wato kamar rumfuna na zabuka na zaɓe wadda ake da su a duk faɗin jihar Kaduna fiye da 8,000 da kuma mazabu 255 cikin ƙananan hukumomin nan a guda 23. An yi wannan zabukan lami lafiya har lokacin da aka gabatar da sakamakon zaɓe. Kuma mun yi aiki babu dare babu rana, ina nan ma'aikata inda wani abu aka bugo waya nan take muna tuntubar jami'an tsaro a duk inda suke domin a kai ɗauki a magance duk wani abu wanda ana ganin cewa za ta iya zama barazana. To alhamdulillah har da aka zo aka gabatar da sakamakon zaɓen gaba ɗaya babu wani abu da ya faru. Muna godewa daukacin al'ummar jihar Kaduna inda aka ba da goyon baya aka kuma fahimci muhimmancin zaman lafiya. Gaskiya mutanen jihar Kaduna sun cire tuta, muna kuma a jinjina masu.
Kafin a kai ga wannan gudanar da wannan zaɓe, an gudanar da yaƙin neman zaɓe kusan za a iya cewa mai zafin gaske a dukkan ɓangarorin biyu. An tayar siyasa da wasu irin kalamai, ciki ma na ji akwai inda ake cewa ai Malam Samuel Aruwan yana jagorantar hukumar alhazai ta jihar Kaduna, an hango shi ma a can ƙasa mai tsarki, duk akwai irin wannan kalamai. Wai ya al'amarin yake ne kam?
To Kamar yadda aka sani, shi wannan harka sai haƙuri, babu abin da ba za ka ji ba. Ni dai ban taɓa tafiya zuwa ƙasar Saudiya ba, kuma kamar yadda aka sani, shugaban hukumar alhazai ta jihar Kaduna sunansa Dr. Yusuf Yakubu Arigasiyu, sananne ne, fitacce ne, kuma duk an san shi. To amma dai ba abin da ba za ka ji ba a harkar siyasa. Amma ni duk wannan kasafin ba ta dame ni ba, ko martani ai ka ji ba mu mayi ba. Mu dai abin da ke gaban mu shine ta yaya za a yi zaɓe lami lafiya, domin akwai hakkin al'umma wadda take wuyar na ganin cewa an kare rayukan mutane. Mu abin da ke gaban mu kenan, mun ci gaba da wannan abubuwan. Har wa yau kuma akwai kalamai daban-daban, kazantacciyar kalamai wadda zaka ji har ana taba jinsin mutane, ana taba inda mutane suka fito, iyalai a shigo da abba, kuma manyan mutane zaka ji su ne ma suka gaba gaban yin irin abubuwan na shari-shari na kazafi. Akwai maganganun da aka yi da cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ware wasu makudan kudade har miliyan goma goma ta ba ma wasu shugabannin addini. Duk wayannan labari ba gaskiya ba ne, labari ne na kanzan kurege, kuma abubuwan suna iya harzika al'umma a kawo rudani. To amma kamar yadda aka sani, jami'an tsaro, gwamnati da sauran shugabanni su ma din sun taimaka har aga an shawo kan duk irin wayannan maganganun wadda za su iya harzika al'umma har a samu rudani. To ita siyasa ta gaji yarfe-yarfe irin wadda muka gani a wannan yaƙin zaɓen da aka yi. To amma dai gaskiyar magana, idan muka yi la'akari da al'adunmu da addinanmu da zamantakewarmu da kuma yanayin da muke, za a fahimci cewa wasu da yawa da wasu abubuwan da aka yi saɓani ne, sun ci karo da tarbiyya da kuma yanayin rayuwar Muhammad da addinan. Babu inda aka ce kowa mutum sharri ko ka masa kazafi ko ka masa wani abu wanda ka san cewa ba haka ba ne. Akwai kalamai da dama wadda duk aka yi amfani da su, wadda wannan kalaman ma sun sabawa dokar aikin jarida. Ina ganin cewa akwai darasi da dama wadda masana, musamman ma wadda suke koyar da harkar jarida, masana wadda suke kula da kalamai wadda ake amfani, kalamai na siyasa da sauransu. Wannan ƙalubale ne, ya kamata mu sake zona duba mu gani ta yaya za a iya inganta harkar sadarwa da kuma kalamai yayin yaƙin neman zaɓe. So akwai abubuwa da dama, amma dai kuma daga ɗayan hannun gaskiya an yi ƙoƙari, domin dole ka yaba wa mutane wadda babu wani abu da suke illa tsabtataccen bayanai wadda suke a kafafen yada labarai. Suna nan da dama, za ka ji suna maganin cewa idan aka zaɓe su ga abin da za su yi, za su kyautata harkar tsaro, za su kyautata harkar kiwon lafiya, za su kyautata harkar zamantakewa. Wasu kuma za ka ji suna maganin cewa su za su bi maido da hankalinsu ta ɓangaren tattalin arziki, yaya za a faɗaɗa hannun saka hannun jari, a kawo masana'antu da sauransu. To gaskiya ba zan ci an taru an zama ɗaya ba.
To gashi duk da cewa ku kuka yi nasara a wannan zaɓe da ya gudana, ya ka kalli zaɓukan da sun gudana a wannan karin da kuma zaɓukan shekarun baya, an samu ci gaba ko kuma dai har yanzu dai tatata ake?
Eh to, ba daidai ba ne idan aka ce tatata ake, a'a. Ni ina ganin demokradiyya a Najeriya tana kan mikewa, domin misali in ka duba tasiri na halayyan a 'yan takara da kuma mutunci da kima wadda 'yan takarkaru ke da shi akan idon jama'a, lallai ta yi tasiri a wannan zabukan. Ka duba nan a jihar Kaduna a misali, ka duba zaɓen farko da aka yi, ai ba jam'iyyar da ke kan mulki ta samu kujerar majalisar dattawa guda uku ba. Ha kuma in ka duba jihar Lagos, babu da taba kyautata zaton cewa za a samu gallaba a zaɓen shugaban kasa akan jam'iyyar APC. In ka duba kuma abin da ya auku a jihar Kano, to duk wayannan misalai ne wanda suka nuna da cewa lalle lalle demokradiyyar mu tana tafiya, amma dole ne sai ya ɗauki lokaci. Irin demokradiyya da ake murzawa a America ko a Birtaniya ko a Faransa ko a Jamus ko a sauran ƙasashen duniya, ba za ka iya kwatanta shi da yanayin da ake murza demokradiyya a ƙasashe masu tasowa.
Ƙasashe masu tasowa.
To amma ka dai ga abubuwan nan da suka faru, maganan kuɗi, duk da cewa zaka ji ana ta maganganu da cewa an yi amfani da harkar kuɗi, amma kai ka sani da cewa tasirin kuɗi a wannan zabukan da aka yi bai kai wata mataki wadda aka saba gani a baya ba. Misali jihar Kano yanzu, to ta ina zaka ce jam'iyyar NNPP, ai zaka ce da kuɗi ne suka samu wannan nasarar?
Ga Zamfara.
Ga Zamfara kuma haka. In ka zo nan jihar Kaduna, in ka duba zubin farko da aka yi da kuma zubi na biyu, abubuwa ne wadda suka nuna lalle lalle abin da mutane suke so shine ke tabbata akan a ƙarshen kowane zabuka wadda ake yi, saɓanin ƙalubale wadda zaka ji mutane suna magana akai. Kuma shi demokradiyya, yanayin da ake yin demokradiyya, Idan wasu suka faɗi zaɓe, to za su suna ikirarin cewa ba a masa adalci ba. Shi kuma wadda aka ayyana shi ci zaɓe, shi kuma murna yake. To haka demokradiyya ta gada. Duk wanda bai ci zaɓe ba, shi zaka je yana ba da hujjoji a Najeriya, ya faɗa cewa an yi haka, an yi wancan da sauransu. Amma abu mafi muhimmanci fiye da kowane abu, an yi zaɓe a jihar Kaduna ba tare da an samu tashin hankali, saɓanin mugun nufi, saɓanin wani tsare-tsare wadda wasu suka so su yi a wannan jihar ta Kaduna.
To gashi mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufai yana dab da sallama madafun iko, kusan yayi shekaru 7 da ɗoriya, ana dab da na 8. Ya ka kalli salon jagorancin mulkinsa?
To ai baban gida, wannan tambayar da kai ina ganin ba ni ya kamata ka min wannan tambayar ba, domin murza wannan zaren shugabanci wanda aka yi a jihar Kaduna, mu ma muna da rawa wadda muka taka bisa ga damammaki wadda aka bamu. Mai girma gwamna ya iya bakin ƙoƙarinsa, kuma idan ka duba tafarki abubuwa da dama wadda aka yi a jiha na ganin cewa an sake fasalin aikin gwamnati, abin da ya shafi ciyar da jiha, zuba hannun jari da kuma fasalin ilimi da aikin gwamnati da kuma kiwon lafiya da kuma dawo da martaba da kima wadda a jiha take da ita, za ka fahimci cewa lalle lalle mai girma gwamna ya iya bakin ƙoƙarinsa. To amma kamar yadda aka sani, Allah ne kawai bai a kuskure. Duk wani abu na mutum na bil adama dole ana iya samun rauni nan da can, amma abu mafi muhimmanci shine sai ka duba yawan alherin da aka samu. Mu a ganin mu, mai girma gwamna ya iya bakin ƙoƙarinsa, kuma in nan gaba in aka fara nazari akan abubuwa na ci gaba wadda kuma maido da kima na jiha, za a fahimci cewa lalle lalle ba ƙaramin sadaukarwa, ba ƙaramin jajircewa mai girma gwamna ya yi a jihar Kaduna baki ɗaya.
Wasu na ganin cewa sanata Malam Uba Sani idan ya zo ba zai iya yin ayyukan da gwamna Malam Nasiru El-Rufai ya yi ba, duba da cewar ana ganin kamar shi sanata yana da ɗan rauni akan gwamna Malam Nasiru El-Rufai.
To a na farko, babu wani bil'adama wadda bai da inda yake da rauni. Kowa na da inda yake da rauni, yana kuma da inda yake da ƙarfi. Haka Allah ya halicci bil'adama a baki ɗaya. Amma abin da nake son ka fahimta a nan shine shi zababben gwamna ya yi aiki daban-daban a kuma mataki daban-daban. Na farko, kakkamanta ita wannan demokradiyya da muke cin gajiyarta ko muna cin moriyarta ko kuma muna da'awar cewa muna da'awar ta samu gindin zama. Kar ka manta shi zababben gwamna yana ɗaya daga cikin matasa 'yan makaranta, 'yan boko wadda su ne suka assasa gwagwarmayar maido da demokradiyya a Najeriya. Babu wani dare wadda jemage bai gani ba akan irin gwagwarmaya wadda aka yi. Daga bisani ya yi aiki a fadan ofishin minista a nan Abuja. Daga bisani kuma Allah ya ɗaukaka shi, ya samu aiki a matsayin mai ba da shawara na shugaban ƙasa. Har ya dawo nan Kaduna kuma ya yi aiki a matsayin mai ba gwamna shawara na harkar siyasa. Har wa yau kuma ya je majalisa, majalisar dattijai. Kuma da ya je majalisa, ana zaton cewa ai shi sabon yankan rake ne a majalisar, amma ai ka gan ya yi aikace-aikace da dama. Idan ka duba kudurori da kuma dokoki da kuma gudumawa wadda ya ba da a majalisa da kuma ci gaba wadda ya kawo mazabar mu ta Kaduna ta tsakiya wadda yake wakilta, za ka fahimci cewa lalle lalle ba a yi zaɓen tumun dare ba. To idan ka har hada duk wannan abubuwan da na yi magana a kai, za ka fahimci cewa shi ma jajirtacce ne, shi ma haziki ne, shi ma shugaba ne wadda zai ba da nashi iya gudumawar domin a ciyar da jihar Kaduna gaba daga inda shi mai girma gwamna zai tsaya. To ni ina ganin babu wani matsala a nan. Ba maganar rauni muke ba, muna maganar ciyar da jiha ne a gaba ɗaya.
To wani kira za ka yi ga su 'yan adawa ko in ce 'yan hamayya da ba su samu nasara ba wannan zaɓe, na ganin cewa sun zo an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ciyar da jihar Kaduna gaba?
To ai a jawabin sa da ya yi jim kaɗan bayan an ayyana shi a matsayin zababben gwamna wanda ya samu nasara a wannan zaɓe, ai ya ba da wannan goron gayyata da cewa jihar Kaduna jiha ce kowa da kowa da wanda aka yi takara da su da su zo domin a yi tafiya da su. Kofofinsa kamar inda ya magana a kai duk abu dai suke, in dai domin al'umma ake yi, to ga dai dama ya kamata a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ciyar da jihar Kaduna gaba.
To wani saƙo kake da shi daga ƙarshe ga su kansu al'ummar jihar Kaduna?
To a zaman lafiya tana da muhimmanci. In ka duba abubuwa da suka faru a wannan zabukan da aka yi, an yi zaɓe lami lafiya, saɓanin wani tunani wanda ake da shi, wanda ake ganin cewa za a ba hamata iska ko kuma za a samu wata mummunar abu wadda za ta auku a jihar Kaduna. Ya zama Wajibi zaman lafiya a ci gaba da yi mata hidima. Shi yasa masu iya magana kan ce zaman lafiya ya fi zama a ɗan sarki. Wasu ba ni na ce ba, suka ce har shi sarkin mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ciyar da jihar Kaduna da kuma Najeriya baki ɗaya.
Kwamishinan tsaro da kula da harkokin cikin gida kenan na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, yayin tattaunawarsa da abokin aiki Babangida Aliyu Abdullahi, inda ya yi ƙarin haske akan wato shirye-shirye da kuma ayyuka da nasarorin da hukumar ta samu, musamman a wannan lokaci da aka gudanar da zaɓuka, tare da kira ga al'ummar jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya kan a rungumi zaman lafiya.
Na'am. Nasarar da aka samu. To ai tsaro dama akan cewa aikin kowa ne. Kowa na da hannun da zai ba rawar da zai taka wajen tabbatar da tsaro a ƙasa da ma jihar mu baki ɗaya.
Wannan haka yake. Duka duka Abubakar, ina ga nan za mu ja labulen wannan shiri a madadin dukkanin waɗanda suke sa hannu wannan shiri ya kammala har ya zo masu sauraro a daidai wannan lokaci.
Ƙwarai da gaske. Abubakar Garba Bala.
Ni Abba Mikael Dandami nake cewa mu kasance a wani makon cikin ƙudurar Ubangiji.
Gautan faɗa da hujja.